Cikin rashin gaskiya, ka ƙarar da rayuwar cikin abin da baya da amfani, kuma abin da aka hana ka ka aikata. Saboda haka, wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, min khairin ya'lamu Allah. Allah falan tukfaru, ba za a kafirci muku, ma'ana ba za a hana kula da wannan abin ba, ba za a ɗage muku ba, za a ɓoye muku wani abu daga cikinsa ba. Su banki suna iya zare maka kuɗi, kaga su suna so su ƙaru ke. Shi ko Allah ba buƙatar komai a wurinka, bai neman komai. Wallahu ghaniyyun wa antum fuqara. Shi baya buƙatar komai, ku ne mabukata zuwa ga Allah. Har da Allah ya ce ka riƙa masa bauta, ai ya gaya maka, ya riga ya gaya maka, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin, cewa Allah baya buƙatar wani abu a wurinka, shine ma mai azabtawa. Duk abin da kuka yi na tukfaru, ba za a hana ku ba. An gane ko? Wato bil wajhi ai ku bi abin ku rasa lan tuda musawa, ba za a hana kula dan wannan abin ba. Bal tujazuna alaihi, za a yi muku sakayyar duk abin da kuka aikata. Kaga ba mun ya'malu misqala dharratin khairan yara. Wallahu ja'ala alim, ya san abin da kowa yake aikatawa, bil muttaqina, ya san masu tsoron sa a wajen ibada, ya san kuma waɗanda suke ba sa tsoron sa. Innal ladzina kafaru lan tughni anhum amwaluhum, wayanda suka kafirta, suka su ba su zama musulmai ba, kuma su ba su zama irin wa'ishan Yahudawa da Nasara da sashen na wato Habashawa ba, wato ba su shiga cikin layin da su sawa'a min Ahlul kitabi ba. Kaga su ba musulmai ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lan tughni ana alqur'ani kullun ya faɗi ya magana masu imani, to sai magana kuma kafirai. To yanzu an yi magana masu imani, an dawo kafirai. Innal ladzina kafaru, ai an ga mu mu'mini duk abin da kuka yi Allah ba zai hana ku ladan shi ba, ko dan yaya yake. To innal ladzina kafaru haqqan, wa inda suka kafirce ma Allah, ba su ba da gaskiya da samuwarsa da kadaitarsa ba, lan tughni anhum amwaluhum, wato lan tadfa anhum amwaluhum, dukiyarsu da suka tara. Ka san kana so ka ga aikin Allah, to bari ku tashi da kai da abokin ka, ba ku da kokon kila ko na zuwa gidanku, yana zuwa gidanku ya ci abincin rana ko abincin dare, ko kuma a gidansu tuwo ake yi, kai a gidan ku ana yin shinkafa. Bari ya zama mai kuɗi ka ga ayan Allah, sai da ka ba wasu labari, kai da shi ko lamba wayan ka ba zai riƙa ɗauka ba. Nan da nan ya canza. Eh, kamar sihiri, musamman da mu ƙasar nan, ka tashi da mutum, kun rayu da mutum, kuna mu'amala da mutum, kun wasan ƙasa tare, kun balaga tare, amma ƙanƙanin lokaci da ya samu kuɗi a hannunsa sai ka ga ya canza. Alƙawari ba sa da yawa a cikin al'umma. Ana ce to duk abin da ka tara ka je lahira, dukiyar ka na tuni alwalu, dukiyar ba za ta yi maka wani amfani ba in dai dukiyar ka bata ja ka zuwa ga shiriya ba, to ba za ta amfani da kai gobe kiyama ba. Dan tughni anhum amwaluhum, dukiyarsu ba za ta yi musu amfani ba, wala auladuhum, haka ne ƴaƴansu. Wa abin da Allah ya sa ya kawo wannan shine, shi da adam baya kogo da komai daga jama'arsa sai dukiyarsa. In ba ka da kokon, kana da kuɗi, duk wanda ya taɓa ka a unguwanku, to ka da ka je ka cina ma DPO wani abu, sai ka ga an yi gaba da shi. Kafin ma a je ya yi wani bayani a police station, sai a ce a kulle shi, cire hularka, kawo wayanka, cire takalminka, saboda sun ba da kuɗi. Maimakon shi ya faɗi nashi a bari ne kamar naka, sai a ce a kayi mishi kaza ne, ku kulle shi tukuna, muna zuwa, bari a samu takarda. To kawai don a masa aikin kuɗinsa. To saboda haka kaga dukiya na da amfani ke, amma fa a nan duniya. Sai kuma 'ya'ya ko kuma jama'a mutum, duka suna kare mutum, kowa da irin ƙarfin jama'ansa da irin yanayin jama'ansa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ce in dai kun kafirta ma Allah, dan inda wanda suka kafirce ma Allah, lan tughni anhum amwaluhum, dukiyarsu ba za ta amfanar da su ba, wala auladuhum, haka ne 'ya'yansu, min Allah, a wajen Allah. Kaga ya Allah ba ya gaya mana wannan, ana magana da kafirai ne, kuɗin su da dukiyar da suka tara. Oh, inna ma yuridu Allahu li yu'azzibahum biha ko fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Haka Allah ya faɗa, fala tujibka amwaluhum wala auladuhum, inna ma yuridu Allahu yu'azzibuhum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. To kada dukiyarsu, Allah ya ga wa Allah, kaka da musu, ya Rasulullah, rabu da su da dukiyar da 'ya'yan, kar ta baka tsoro, kar ta baka sha'awa, ba su duk abin da suka ga dama.